Hadisi suka ce in wudi'a fi dammi fa alaihi dinaru. Idan har ya tara da matar a lokacin da take cikin jininta, tana cikin kwanakin jininta, mace ta fara al'ada yau, za ta yi kwana 5 tana jinin al'adan nan, an gane? Za ta yi wannan kwana 5 tana yi, to tana cikin kwananta na biyu ko kwananta na uku sai ka tara da ita, da kai da ita, tarawa da kai da ita a wannan tsakanin kwana biyun da akwai jini. Ko abin da ake nufi da fiddami a nan, Ibn Qudama a cikin Al-Mughni yake cewa fiddam ba wai yana nufin sai lokacin da akwai jinin a jikinta ba, a'a, kenan fi ayyamud dam. Galibi jinin ai ba kullum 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 yake zuwa ba, akan samu lokutan da babu, amma kuma ita mata ta san ayyamu dam ne, tana cikin kwanakin jinin. Yanzu akwai, an jima babu, yanzu akwai, ba kore shi kawai zuba yake ba, a'a babu, yana zuba na jinin al'ada. To a wannan tsakani idan ka tara ita, sai suke cewa to zaka ba da dinari guda. Wa in wudi'a fi inqida'ud dammi, idan kuma a'a jinin ya yanke, an gane, ta cika alamun ɗaukewa da na sha faɗa, ta cika alamun jinin zai ɗauke guda biyu, ta ga sufura, ta ga kudura, alama jini zai ɗauke, kuma sai ta ga aljufuf, bushewa, ko kuma ta ga alqisatul baida, farin ruwa, to wannan alama jinin ya ɗauke. To idan aka samu tarawa tsakanin miji da mata a wannan tsakanin da jini tabbas ya ɗauke, amma kuma sai zama bata yi wanka ba, sai ka tara ita, to suka ce kaman ka tara ita a lokacin al'ada tunda bata yi wanka ba. To amma illarsa bata kai a lokacin da take cikin kwanakin jinin ko akwai jinin ba. To a lokacin suka ce tsananin barnar tafi yawa, an gane? A lokacin ai munin yafi yawa, to dinari guda. Lokacin da kuma babu jinin ya ɗauke bata yi wanka ba, barnar kaɗanci, sai ka ba da nisfu dinar. Mun gane bambancin da wannan suka rabe tsakani. Wa sababu ikhtilafin fi dhalika, malaki cewa Ibn Rushd yake cewa sanad abin sababin da ya kawo sabanin malamai game da shin me mutumin da ya tara da matar shi a lokacin take jinin al'ada, shin za ta yi, zai yi kafara ko ba zai yi kafara ba, istighfari kawai zai yi. Sabanin shine a ikhtilafun fi sihhatil ahadith wa fi dhalika aw wahyuha. Na faɗa da zu wasu malamai suna ganin su hadisan da suka zo game da jinin abin nan, hadisan da suka zo game da a yi a ba da wani abu na dinari ko rabin dinari a matsayin horo ga wanda ya tara matar shi a lokacin jinin al'ada, suna ganin hadisan gaba ɗayan su ba su inganta ba. Wasu na ganin hadisan ba su inganta, suna ganin ma wahiya, hadisan gaba ɗaya bara gurbi ne, ba su da asali. Wa dhalika annahu ruwiya an Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, an rawaito magana daga Abdullahi dan Abbas daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fil ladhi ya'ti imra'atuhu wa hiya haidun, game da mutumin da zai zo ya zai tara da matarsa alhali tana jinin al'ada, an yi tasaddaqa bi dinarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka da dinari guda. Wa ruwiya anhu bi nisfi dinarin, an rawaito kuma daga shi Abdullahi dan Abbas din cewa manzo Allah ya ce duk mutumin da ya tara da matar shi a lokacin take jinin al'ada ya bayar da rabin dinari a matsayin horo da aka masa laifin da ya aikata. Wa in wudi'a fi inqita'ud dami, wa kadhalika ruwiya aidan fi hadith Ibn Abbas hadha annahu, malaji an sake rawaitowa a shi wannan hadisi ne na Abdullahi dan Abbas cewa in wudi'a fi dami fa alaihi dinarun, in ya tara da matar shi a lokacin da a cike cikin ayyamu dam, ake cikin kwanakin jinin macen, to zai ba dinari guda. Kuma ya sake rawaito wa in wudi'a fi inqita'ud dami fa nisfu dinarin, in har ya tara da mace a lokacin da jini ya ɗauke, to zai bayar da rabin dinari. Kaga wannan hadisai guda huɗu gaba ɗayan sun zo ne daga Abdullahi dan Abbas, wanda kuma biyu na fari suna kaman wasu daga cikin malamai suka ce hadisai wasu sun tafi mazhabul bina, wasu kuma su tafi a mazhabul tarjih, an gane? Wasu suka ce a gina hadisin wani akan wani kawai, wasu suka ce a rusa wasu a ɗauki wasu, an gane? Kowanne daga cikin ɗurukun hadisin nan a asalin hadisin yana da matsala, an gane? Amma da yawa kamar na faɗa cewa Albani da ƙarshe ya inganta hadisi, ya ce hadisi ne hasan kuma wal amalu alaihi, wanda shine fahimtar Imam Talib Usaimin. Yana ganin cewa in dai mutum ya tara da matarsa a lokacin da yake ji take da jinin al'ada, Usaimin ya ce wajibi ne ya ba da dinari au nisfa dinar. Shi kuma Usaimin yake cewa wannan yana kuma ne zuwa ga yusratuhu wa usratuhu. Usaimin ya ba da wannan fatawar, ba da dinari guda ko rabin dinari yana koma ne zuwa ga dama da wadatar shi mutumin. An gani yayi wannan magana cewa idan mai wadata ne ba dinari guda, idan wanda baya da wadata ne ba da rabin dinari. Sannan sake wata magana cewa a yana koma zuwa ga ilmuhu wa jahaluhu. Idan har yana da ilimin cewa an hana To ya ba da dinari guda. In bai da ilimin hakan ya je yayi bai tambaya ba, to a masa horo da ya ba da rabi dan gaba ya kiyaye. Duk al'amarin addini ya kamata ya tambaya. Allah ya sa mun gane bambancin. Wa ruwiya fi hadal hadis, Malik shi arwaito game da shi wannan hadisin, ya tasaddaq bi khamsi dinar, yayi sadaka da dinari guda 5. Kaga yanzu abin ya ƙara dinari guda, daga rabin dinari ya koma dinari bi khamsai, okay, bi khamsai dinari, ya ba da 1 bisa 5 ɗin dinari, 1 bisa 5 ɗin dinari. Kaga yanzu daga ɗaya an dawo rabi, an dawo 1/5 kuma. Wa bihi qala al-Auza'i, Malik wani ce fahimtar Imam al-Auza'i, faman saha indahu shay'un min hadhihi al-ahadith, wadda wayannan hadisan wanda daga cikin hadisan ya inganta a wajensa, sara ila al'amali biha, sai tafi da cewa za a yi aiki da hadisan da haka duk mutumin da ya tara da matar shi a lokacin da take jinin al'ada, to zai bayar da dinari guda ko rabin dinari ko 1/5 na dinari. An gane? Wa man lam yasaha indahu shay'un minhuma minha, mala ya ce wadda kuma wannan hadisan guda biyar din gaba ɗaya ba su inganta a wajen shi ba, kamar yadda na bayanin dalilan su, gaba ɗaya ba su inganta a wajen su ba. Wa humul jumhur, su ne jumhurin malamai a zamanin. Daga cikin malaman asirun akwai Ibn Baz, yana daga cikin malaman da suke ganin a'a, mace istighfari za ta yi. Albani yana daga cikin malaman da suke ganin a'a, za a bayar da rubu nisfa dinar ko dinari guda. Haka ma misali Usaimin shi ma a wancan gefen. Da haka humul jumhur amala ala al-asli alladhi huwa suqut al-hukm hatta yathbutu bi dalilin. Ka'ida ta musulunci shine hukunci yanzu a wa mutum a babin a hukunce-hukuncen shari'a, ko kuma za a ɗaura masa wani haddi, ko za a masa wani doka, ko za a masa wani horo, to shi horo bai tabbatu akan mutum sai da dalilin qati', sai an samu dole sai an samu dalili tabbatacce. An gane? Ana gini akan athabit, ba a gini akan azzanni. Duk wani hadisin da ya inganta, kaga yanzu wannan hadisi ne abin nan qat'i subut ne, ana yin aiki da shi. Amma wanda ake da tuhuma akan shi karan kanshi hadisin, to ba za a yi hukunci da hadisin da ma bai inganta ba akan mas'alar da za a ɗaura wani doka ko a ɗaura wani hukunci ko a ɗaura wani kafara. Mas'alatul rabi'a, mas'ala ta huɗu, ikhtalafa ulama'u fil mustahadati. Malaci malamai sun yi saɓani game da matsayin mai jinin rashin lafiya. A jinin rashin lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Dawud ya tabbatar mana yadda ake samun jinin, cewa jinin jijiya ne. Wata sa'a ta ce, ya manzo Allah sallallahu inni istihadu fala adhur afada usala. Ta ce, ya manzo Allah, ina yin istihada, amma ita a lokacin ta kira sunan istihada da bi ma'ana ina yin jinin haila ne. Dan Larabawa sun haka, lokacin istihada a ce masa jinin haila, a ce masa jinin istihada. Kaman ana iya cewa jinin al'ada ma jinin nifasi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kwance da ɗaya daga cikin matansa, Ummu Salama, sai manzala ya ga ta zame a cikin bargon da suke lulluɓe, ta koma ta sauka ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta anafisti, anafisti, ka gani annifas ya amfani da shi, amma kuma abin da yake nufi shine kin yi jinin al'ada ne. An gane? Haka hadisin na Aisha ma lokacin da aka je aikin hajji. To da haka Balarabe yakan iya wannan ka jinin istihada ya kira shi da suna jinin haila, haila ya kira shi da istihada, istihada ya kira shi da suna haila, duk ana samun wannan. To shi jinin istihada asalin sa malamai suka ce jini kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin Abi Dawud, inna ma huwa hiya irqun wa laysa bihaidatin. Manzo Allah ya ce a wata jijiya ce sunanta azil, kamar da ruwayar Abi Dawud din ta nuna, shi yake zuwa ya zungure ta inda take, sai ya zama jini ya dinga zuba wa mace. Manzo Allah ya ce wannan ba jinin a haila ba ne. Yana da bambanci tsakanin shi da jinin haila, manya-manyan bambanci guda biyar. Shi jinin haila in ya zuba a waje, da yake jinin abu ne da ya riga ya lalace, bai curewa a waje, za ka kawai ya kwanta ne, ya nashi ne, da yake ya riga ya riɓe jinin baya curewa. Sannan kuma jinin haila wari ne da shi, amma jinin istihala ka samu ƙarni ne da shi, saboda normal jini kamar jinin hannunka ka yanke ka bige ka ji ciwo, ƙarni yake yi. Sannan galibi ba a jin wani alama na fitarsa, kamar yadda mata idan za su yi jinin al'ada za ka samu ta yi ciwon mara, wata mamanta zai kumbura, wata ciwon baya, wata zazzaɓi, wata ciwon kai, wata har suma ma za ta yi. To shi jinin istihada ba a samun irin wayannan matsalolin a lokacin da shi zai fita, ba a samun irin wannan matsalolin. An gane? Sannan kuma galibi a fitar jinin al'ada na jin ɗumi, za su ji mata sukan ji ɗumi haka, amma shi jinin istihada ba a jin wannan ɗumin, kawai wata ma ba za ma ta san ya fita bai dai kawai ta gan shi haka ya fita a jikinta. An gane? Wannan su ne bambance-bambancen da ke tsakanin shi istihada. Jijiya ce take tunkuɗuwa daga inda take. Amma yanzu bincike ya ƙara tabbatar da akwai wani jini, binciken a likitoci ne yanzu ya tabbatar da akwai wani jini da yake zuba ta gaban mace, wanda shi kuma ba dama irqin ba ne, ba jinin Jijiya ba ne. Shi kuma jinin yana tasowa ne daga bayan mahaifa suka ce. An gane wasan nan ta baya a jikin mahaifa, kamar da akan samu infection a bayan mahaifa ko out of uterus. To hakan nan yanzu suka ce akwai jinin da yake tasowa mace daga bayan mahaifa yake sauka. Sai an yi test ake gane jinin wanne ne tukunna. Shi mace ya zama tana da shi yana sauka kuma, amma ba abin da yake hada, ba abin da yake samun cikinta. Amma zaka samu galibi jini istihadan yana faruwa ga mace, zaka samu wani lokaci cikin tana samun damuwa. An gane, in tana da ɗa misali. Amma shi wancan a bai da matsala. Da haka istihada jini da Allah yake jarraban mace da shi a babin jarrabawa, malamai suka ce jarrabawa Allah yake mata. Kamar da kasan Allah zai dora maka ciwon kai, a zazzaɓi, kaza kaza, ita ma haka Allah yake jarraba ta da wannan jini ga imaninta. Daga cikin 'ya'yan Jahash, su Zainab binti Jahashin, Ramla bin Hamnatu binti Jahashin, 'ya'yansa guda tara dukkan su Allah ya jarrabe su da wannan matsala, kamar yadda Az-Zurqani ya yi baitin waƙa a cikin sharhin Zurqani na Muwadda juzi na 4 ƙarshe. Haka ne Ibn Hajar a cikin Fathul Bari shi ma ya kawo nazm ɗin su cewa guda taran nan, Tanwirul Hawalik shi ma Suyuti yayi cewa guda tara 'ya'yan Jahash dukkan su suna jinin istihada. To da wannan sai malamai suke cewa kenan a jinin istihada yana iya bin zuriya fa. Idan uwa tana yana iya bin 'ya'yanta. An gane, ana iya samun matsalarsa a cikin jini. An gane, yana iya zama hereditary, ana iya gadansa. Dan ga 'ya'yan Jahash gaba ɗaya guda taran nan suna yi. Akwai matar manzo Allah ita ce Zainab, ita ma tana daga cikin wanda suke yin wannan jinin, har ma manzo Allah yake ta dinga yin kunzugu, har take cewa idan na zauna a cikin kwatanniya, kenan bahu a yanzu, inda zauna ta ce gaba ɗaya ruwan yana canzawa ya koma jini, saboda yanayin yadda nake rapid flow, nake zubar da jini mai yawan gaske. Idan na zauna ruwan gaba ɗaya sai ya rikide ya koma jini. An gane, saboda yawan fitan jinin. To shine malamai sun yi saɓani game da shi matsayin wannan jinin. Fa qaumun aujabu alaiha tuhuran wahidan faqat. Wasu daga cikin malamai sun daura mata cewa abin da yake kanta shine za ta yi wanka ne ƙwaya ɗaya kacal. Wa zalika inda ma tara annahu qarin qadat haidatuha. Wannan suka ce za ta yi wanka ƙwaya ɗaya ne a lokacin da take ganin cewa jinin hailarta ya ɗauke. Bihida tilkal alamat allati taqaddamat ala hasabi madhhab haula'i fi tilkal alamat. Malai ce da alamomin da muka ambata a baya na cewa idan zai ɗauke za a ga sufra, za a ga kudra, in ya ɗauke za a ga aljufuf ko a ga alqisatul bayda. Idan har aka mace ta ga wannan alamun a tare da ita, to za ta yi wanka ƙwaya ɗaya kawai sai ta cigaba da sallah. Ba za ta sake yin wani wanka ba sai lokacin da ta ga cewa wannan jinin da yanzu yake zuwa ba jinin haila ba ne, ba jinin istihada ba ne, kai jinin haila ne, sannan ya ɗauke za ta ƙara wanka. Wadda yana iya faruwa a kowane lokaci. Jinin mace da take fama da jinin istihada wadda ta firgima, Abu Malik yake cewa wadda ta firgima a cikin su shine wadda asali jinin al'adanta asalinsa ja ne, kuma sannan istihada ya same ta. Wannan tana da matsala, saboda jinin al'ada yana iya zuwa da sifa guda biyu. Manzala ya ce damul haid damul aswadin yu'raf. Wannan manzala ya magana kan al'aghlabiyya, mafi yawa jinin al'ada na zuwa baki saboda ai kwai ne yake riɓewa ya lalace sai ya zama zai fita. Da haka ya bambanta da jinin da yake flow yana tafiya a cikin jijiya. An gane, ya bambanta da jinin da yake cikin mahaifa da ya ji zafi, ya ji zafin mahaifa ya riɓe ya lalace, zai yi baki, zai canza kala, zai canza warinsa. An gane Hausan nan? To sai zama idan mace tana da irin, in mace tana da baƙin jinin al'adan ta baƙi ne, to kes ɗinta da sauƙi. Daga lokacin da take tafiya take ganin jini ja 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 ja, jini istihada ne ta sani, kawai sai ta ga jini ya rikide ya koma baƙi. To yanzu abin da jini yake gaya mata shine damul haid damul aswadin yu'raf. Kawai jinin al'ada baƙi ne ana gane shi, yanzu daga nan za ta bar ibada tunda ya koma baƙi. Idan tana cikin zama haka ba sallah ba sallah, daga lokacin da ta ga kawai jininta yanzu ya dawo ja, yanzu yana gaya mata cewa ta samu tsarki. Ita a wannan tsakanin ba lalle ta ga alamomin da muka faɗa ba, saboda dama akwai jini ko doshi a cikin mahaifarta. An gane sannan ba lalle ta ga wa'annan alamomin da muka faɗa na sufura, kudura, bisa ta baida, jufuf, ba za ta iya gani ba, dan a kore shi mahaifar akwai jini a cikinta. Allah ya sa mun gane. To daga lokacin da ta ga wannan kuma sai ta yi wanka, shi ne ta fara ibadarta. Mijinta ya tara ita neme ta yi komai, wannan babu komai, magana mafi inganci. Da ga sa malai yake cewa za ta yi wanka ne guda ɗaya, wannan shine qaulul jumhur, cewa wanka ɗaya ne a kanta. Shi jinin Muhammad Usaimin a cikin sharhin Sahih Muslim yake cewa shi jinin istihada in za a masa wanka, in har akwai buƙatar a masa wanka, to yanzu aljurah sahabban maza da suke zuwa yaƙi su ji ciwo a jikin su ma akwai buƙatar kenan sai sun yi wanka. An gane sannan akwai buƙatar sai sun yi wanka, saboda da jinin istihada da jinin da ake jin rauni duk jini ɗaya ne, duka jinin jijiya ne. Wannan an yanke ka ne jijiya ta zubar da jini, wancan ma jijiya ta zubar da jini, amma kuma a hakan Yake cewa akwai jini ɗaya da jinin jijiya ne wanda shi kuma yana najasa ne. An gane? Yanzu kaga jini istihada ba najasa ba ne, kamar jini daga ya taba ka a jikinka ne. Hakan nan akwai jinin da shi kuma yake jinin jijiya amma shi najasa ne, shine ya ce jinin basir. Me yasa? Yace saboda inda yake fitowa yana fitowa ne ta inda akwai ƙazanta. To amma a wasu daga cikin malamai sun ɗan yi a wani tsokaci kan a wannan maganar ta malamai kamar da shi Uthaymeen ya lakanto, suka ce idan har adamul bawasir din kenan, kaga damul irqin ne ai, shi ma jinin jijiya ne. Suka ce idan ya fito kharijan duburi, in ya fito ta wajen dubura, an gane, yagewan ko basir din tsiron ta wajen dubura yake, ana ganin basir din, inflammation din, kumburin ana ganin shi ta wajen dubura, sai ya fashe, sai yake zubar da jini. Yanzu kaga wannan an tabbatar da ba abu bai haɗu da najisar ba ai, tunda bai cikin ƙofar bayan garin. Da suka ce wannan hukunci shi ɗaya da jinin da sahabbai suka ja wajen yaƙi, jinin da zaka kurje, ka bige, ka yanke, ka ji ciwo, da jinin istihada matsayin su ɗaya, wannan ba najisa ba ne. An gane? Amma idan ya fito ta ciki, kamar yadda su fistula su waye, idan ta ciki ne aka samu yagewa, aka samu tiya, ko aka samu a internal hemorrhoids ta ciki, hemorrhoid ta ciki ne ya fashe kuma, to a lokacin da zai fito mai yawa ba za a rasa element na wani abu na bayan gari ba, ko wani element na shi dattin bayan gari din wanda zai kwaso ya fito da shi. To wannan mazinna, shi Uthaymin da kanshi yake cewa mun ce mutum ya ɗauke shi a matsayin najasa ne saboda mazinnatul hadas, ana tsammani a cikin jinin zai iya yiwuwa a samu najasa, kamar yadda bacci baya karya alwala, amma mazinnatul hadas ne, zai iya yiwuwa kayi baccin kai hadasi baka sani ba, amma bacci baya karya alwala, amma sai dai zai iya yiwuwa kai bacci hadasi ya faru kai baka sani ba, shi za ka ci to ka sake alwala, matsayin su ɗaya. To shi wasu daga cikin malamai shine abin da suka yi cewa za ka yi wa za ta yanka guda ɗaya ne a lokacin da jinin hailan ta ɗauke. An gano nausar? Idan a wata ɗaya za ta ga irin wannan canjin, a wata guda ta ga baki, ta ƙara ganin baki, ta ƙara ganin baki, malamai suka ce duk jinin haila ne kawai. Abin da nake nufi, misali a kwana 30 mace take da shi a wata, a wannan kwana 30 ɗin ya kamata ta yi al'ada sau ɗaya ne, ta samu ɗuhur, tsarki na adadin kwanakin da idan ka ce kwanakin al'ada su za su rage. In tana al'ada kwana 4, ta samu tsarki kwana 26. In tana al'ada kwana 5, ta samu tsarki kwana 25. To amma idan aka samu matsalar da ita mace yanzu sai zama a farkon wata sai ta ga tana jinin istihada, sai ta ga jini baki ya zubo, ta ɗauke shi a matsayin jinin haila, saboda annabi ya faɗi cewa damun aswadun, wannan hadisin shine mahallin shahid, damun aswadun yu'raf, a ɗauke shi al'ada. A tsakiyar wata ta yi wanka da kwana 5 misali, sai ta ƙara ganin wani baƙin jini ya zo, to shi ma wannan baƙin ta ɗauke shi a matsayin damul haid ne, saboda annabi ya ce damun aswadun yu'raf. Mun gane wazar kuwa? Hakan nan a ƙarshen wata ma ta ƙara gani, zai yi ta yi su uku ai. To amma idan ba wannan baƙin ta gani ba, in ba wannan baƙin ta gani ba, duk wani abu da yake iya nuna al'adan mace, shi wannan ba a barin ibada da shi. Wannan ba yake nuna cewa wannan bai zai tana al'ada din, to shi ba a barin ibada da shi. Allah ya sa mun gane, saboda bai da hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Malai yake cewa haula alladhina aujabu alaiha tuhuran wahidan in qasamu qismain. Malaman da suka wajabta mata cewa za ta yi tsarki guda ɗaya, kinan wanka guda ɗaya. Saboda Allah yake cewa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazil nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Tuhur a nan kaga daukewan jini, fa idza tatahharna ai yi suka yi wanka al-ghuslu. To a nan sai yake cewa fa qaumun aujabu alaiha an tawada li kulli salat. Mala wasu haula alladhina aujabu alaiha duhran wahidan, wannan malaman da suka daura mace za ta yi wanka guda ɗaya, za ta yi wanka ɗaya a wata kenan, a lokacin da take tsammanin wannan jinin zaton ta mai rinjaye, wannan jinin da ya ɗauke ba jinin istihada ba ne, jinin haila ne. In qasamu qismain, su karan kansu ma su rabu gida biyu, su wayannan malaman da suke ganin wanka ɗaya za ta yi a wata idan jinin hailanta ya ɗauke. Fa qaumun, akwai malaman da aujabu alaiha an tatawadda li kulli salat, sun wajabta mata cewa in ta yi wanka guda ɗayan nan a lokacin da take tsammanin al'ada ya ɗauke, to sun wajabta mata cewa za ta dinga alwala ma kowace sallah. Kenan ko da an samu wani abu na hadasi ya faru da ita, ko ba a samu wani abu na hadasi ya faru da ita ba, in dai kawai za ta yi sallah to wajibi sai ta yi alwala. Mun gane wannan? Wajibi sai ta yi alwala. Ko da tana da alwalan fa, ba ta yi iska ba, Bata yi fitsari ba, bata yi bayan gari ba, dama jini mun ce ba najisa bai da matsala. To amma suka ce duk da haka in tunda wanka ɗaya za ta yi, za ta dinga alwala a lokacin kowace sallah. Wa qaumun, akwai kuma tawagar da istahabbu zalika, suka ce a ba dole ba ne ita alwalar. Wanka dai mun yadda cewa dole ne idan jinin al'ada ya ɗauke ta yi wanka so ɗaya. Wancan suka ce wajibi take yin alwala kowace sallah, wannan kuma suka ce a mustahabbi ne idan ta yi ta samu lada, idan ba ta yi ko ba ta da zunubi. Zalika laha walam yujibuhu alaiha, basu wajabta mata cewa dole dole sai ta dinga yin alwala ba, a ba dole ba ne. Kaman kai ne abin da ake cewa abin nan du'a mallahu wudu'u mallahu wudu, hadisin Arafa, hadisin Mina, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala ya wanke, aka kawai da zai Allah ya ɗebi ruwa ya wanke fuskar sa, ya wanke hannunsa zuwa gwiwa, sai ya shafi kai ya wanke kafa. Sai na Umar ya ce masa Allah na ga wata kai wata alwala da ban taba gani kana ba. Sai manzo Allah yake ce haza wudu'u mallahu wudu mallahu wudu, ya ce wannan alwala wanda yake da alwala ne. Amma kuma Ibn Hajar yake cewa fa innaha mujziya, tana wadatar da mutum sosai ma. Idan zaka yi sallah ba sai ka wanke fuskar ka, sai ka shafi kanka, sai ka wanke hannunka, sai ka wanke kafa, kai sallah, sallah ta yi. Saboda duk wani abu da ba wannan ba ai ba wajibi ba ne ai. Eh, idza qumtum ila salati faghsilu wa aydiyakum wamsahu wa arjulakum. To an samu farilla ai ba shikenan ba. Duk abin da ya zama ba farilla ai bai hana ibada yiwuwa ai ko bai hana ibada yiwuwa. To da haka shine sai yake cewa sun ce mustahabbi ne ta yi, in ta yi tana lada, an ba ta yi kuma ba ta da zunubi. Wallazina aujabu alaiha tuhuran wahidan faqad hum Malik, wanda suka wajabta mata za ta yi wanka ƙwaya ɗaya kaɗai su ne Malikiya wa Shafi'i da Imam Shafi'i wa Abu Hanifa wa ashabuhum da Abu Hanifa da kuma tawagar Abu Hanifa wa aktharu fuqaha al-amsar da kuma mafi yawa yawan malaman garuruwa da mun sha faɗan suwaye. Wa aksar haula'i aujabu alaiha an tawadda li kulli salat. Amma kuma daga cikin wayannan mutanen, daga cikin tawagar wanda suke bin su, da yawa sun wajabta mata cewa fa ta dinga alwala ma kowace sallah. Ba'dhum la yuju alaiha illa istihbaban. Wasu kuma daga cikin wannan tawagar su Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya din sun ci a'a, a cikin tawagar aka samu cewa ba wajibi ba ne sai ta yi alwala, a mustahabbi ne, idan ta yi ta samu lada, idan ba ta yi ba ta rasa ladan. Wa huwa madhhabu Malik, wanda suke da wannan fahimtar shi tawagan Malikiya. Wa qawmun akharuna ghayra haula. Maliki mun gane? Kaman matafiya ko kuma mutumin da yake da jinya, rashin lafiya, wanda jinyarsa idan aka ce dinga taɓa ruwa sau biyar zai ci, kamar mutumin da yake da zazzaɓi, ko mutumin da yake da wani ciwo wanda ba a so ruwa ya dinga taɓa sosai, ko mutumin da yake da wata illa a jikinsa ko sanyin ƙashi haka. In dai aka samu dalili na illa wanda zai iya cutarwa, malamai suka ce a'a, yana da dama ya dinga haɗa sallah kawai, saboda addinin musulunci addinin sauƙi ne. To sai suke cewa abin da za ta yi shine ta jinkirta azahar zuwa awwal waqtil asri, zuwa farkon lokacin la'asar. An gane? Kowace sallah da yarwarta akwai lokacin da suke saba wa juna. Shi yasa Imam An-Nawawi a cikin sharhin da ya Sahih Muslim juz'i na 2 yake cewa kowace sallah da ka sani a jikin yar uwarta akwai wani lokaci na dukan su biyu ne. Akwai wani certain time, amma ya ce fa innahu daqiq, lokacin yana da kaɗan ne, ɗan seconds ne zaka iya cewa ɗan seconds, amma wani lokacin dukan su biyu ne. Yanzu misali kaga lokacin azahar na farawa ne idan zil, idan inuwarka ta fita a jikinka ba ko? To daga lokacin da inuwarka ta kai tsayinka misali a ce taƙi ɗani 7, inuwarka aka auna a ƙasa inda kafa take ɗani 7, azahar za ta me fita. Wannan lokacin kuma la'asar za ta me? To a wannan lokacin da inuwarka take daidai da kai, daga ta ɗara ka da koda tsawon anmila ne, la'asar ta shiga, azahar kuma ta fita. An gane sannan? To a wani lokacin da inuwar bata tsallake wannan tsawon kaɗin ba, ko bata yi ba da tsawon ka ba, wani lokaci ne da azahar da la'asar sun yi me? Sun yi tarayya da ƙiƙ. Eh, an yi overlapping. A wani lokacin suna nan tare. To shi yasa malamai suka ce za ta jinkirta azahar har zuwa wannan lokacin na farkon la'asar, sai ta yi wanka guda ɗaya. Suma ta tsaharu wa tajma'u bayna salatin, mun yi ta tsaharu, sai ta yi wanka. Idan ta yi wanka, wa tajma'u bayna salatain, ta haɗa tsakanin azahar ɗin da la'asar ɗin. Za ta yi azahar ta gama, sai ta yi la'asar ta gama. Wasu daga cikin malamai amma suna ganin cewa ita wannan matar da take da wannan damar, ɗori akan wannan maganar da kenan, wasu malamai suna ganin matar da ake bata wannan damar ita ce matar da takan iya samun 'yan mintuna da za su ishe ta, yattasi'u laha 10 raka'at ko 9 raka'at ko 8 raka'at ba tare da jini ya sauka ba.
Ita riga ta san jinin nata. In dai yanzu ta tsugunna ta biya buƙatar ta fitsari kenan, ta yi tsarki, to tana iya samun adadin lokacin da za ta yi raka'a takwas jini bai sako ba. An gane? Idan aka ce ta yi azahar irin haka, la'asar ta sake haka, la'asar, magariba haka, isha, kaga za ta dinga ta wanka kenan. Su ne malaman da suke ganin za ta dinga wanka din. To sai wasu suke cewa to tunda haka ne, tana da wannan lokacin awa abin nan ɗan mita da za ta yi raka'a takwas ɗin, to abin da za ta yi shine ta yi tsarkinta, sai ta yi raka'a takwas cikin tsafta. Kaga ba jinin ai, za ta yi cikin tsafta cikakkiya, tana yi tana gamawa jini zai zo. An hana sannan wasu na da wannan fahimtar kan wannan magana da su wayannan malaman malikiyan suka yi. Wa kadhalika tu'akhir al-maghrib ila akhir waqtiha, za ta jinkirta magriba, sallar magriba har zuwa lokacin ta na ƙarshe, shine lokacin da shafaq, lokacin da jajaje da ke sama zai fara bacewa, wa huwa awwal waqtil isha'i. Ƙarshen lokacin magariba, lokacin bacewan shafaƙi, shine kuma farkon lokacin isha'i. An gane? Lokacin isha'i na fari. Wa tatahharu duhuran thaniyan, a lokacin za ta yi tsarki na biyu, kinan wanka na biyu. Ta yi wanka ɗaya tsakanin azahar da la'asar, za ta yi wanka na biyu tsakanin magariba da isha'i. Wa tajma'u bainahuma, sai ta haɗa tsakanin magariba da isha ta raka'a bakwai. An gane? Thumma tatahharu duhuran thalisan, sai ta sake yin wanka na uku li salati subuhi, domin sallar asbahi. In kun kula akwai wani abu da malam yayi a nan wanda shine abin da galibi malaman hadisi suka fi yi, shine idan za a fara lissafin salloli sai a fara da azhar. An gane? Hujjarsu shine hadisin Muslim da Muwatta Malik. Lokacin da Malaka Jibril, annabi ya je karɓo sallah Isra'i da Mi'raji, da manzala ya dawo daga Isra'i ya dawo ne da asba, dab asbahi. Sallar da Malaika Jibril ya fara koya masa, fa salla wa sallar nasu bi salati, lokacin sallar aka fara koya mai, aka fara yin ta, ita ce sallar azhar. Malaika Jibril yana gaba yana sallah, annabi yana kallon sahabbai suna bin bayan annabi. Annabi yana bin Malaika Jibril, Malaika Jibril yana bin annabi yana bin Malaika Jibril farkon sallah a lissafin salloli, azhar, la'asar, magariba, isha. Shi yasa aqimi salata liduluki shams ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr. Suka ce wannan ma suka ce kaga wace sallah ake a rana tana karkacewa, to Allah ma ya fara kira daga ita sai la'asar ila ghasaqil layl, zuwa ga wani ɓangare ko yanki na dare, kaga shine magariba, isha'i da asuba. Sai suka ce wannan ma wata hujja ce wannan ayar, sannan kuma ga wannan hadisin da yake cikin Muwatta da kuma Sahih Muslim. To shi yasa a nan ma malai ya fara kiran azhar da la'asar. Kaga amma Muwatta nan sai a ce a ya fara kiran asbahi mana. An gane? Ya fara kiran asbahi mana, in ya kira asbahi sannan ya kira azhar, ya kira la'asar. Akwai hujja ta uku ma, ita ce kowane rana daransa ne yake fara zuwa sannan yininsa ya zo ai. Haka ne? Kowane rana sai daransa ya zo, in daren shi ya ƙare sannan sai yininsa ya zo. To tun da yanzu ana maganar salloli ne, salloli kuma haga ana fara su da azhar, suka ce ana fara yini ne sannan daren shi kuma ya zo, ita kuma a sallah. Eh, ita sallah a lissafin sallah ta rana take fara zuwa kafin ta dare a lissafin salloli. Amma a lissafin juyawar kwanaki dare ne yake fara zuwa kamun yini, amma sallolin yini ne ke fara zuwa kamun sallolin dare. Shi yasa suka ce ma annabi sallallahu alaihi idan bai yi sallarsa ta dare ba, da ya saba yi qiyamul layl ɗinsa, annabi yana biyan bashi da yaushe, amma ba a samu manzo Allah sallolin ranar rawatib ɗinsa sun kubuce ya biya da daddare ba. An gane nasar? Eh, da? Eh, ranan ya riga ya wuce. Da haka lissafi na fara daga yini ne. Fa aujabu alaiha thalathata adharin fil yawmi wal layla. Da haka sai suka wajabta mata za ta yi wanka guda uku fil yawmi wal layla, a cikin yini da kuma dare za ta yi wanka guda uku. Wa qaumun ra'aw anna alaiha duhuran wahidan fil yawmi wal layla. Akwai kuma wanda suka a'a, da bukatun bai kai ga haka ba, tsarki ɗaya za ta yi a yininta da darenta. Wayannan su sun yi ƙoƙarin ciratar da ita ne daga faɗawa ƙunci a cikin addini. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Idan aka ce mace ta wanka sau biyar akwai kunci, aka ce mace ta wanka sau uku akwai kunci. Sai suka ce to abin da za a yi a rage mata kuncin, ta yi wanka sau ɗaya, ta yi wanka sau ɗaya.
Suna da hujjoji da yawa. Hujja ta farko, hadisi Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Hadisin da ya tura Miqdad ibn Aswad ya tambaya masa manzo Allah ya ce kuntu rajulan mazza'an. Na kasance mutum ne mai yawan mazi, kuma idan na yi maziyin nan zan yi mar tsarki, zan yi wanka. In ya sake fito min zan yi tsarki, zan yi wanka. Yace har an kai matakin da bayana, kamar yadda yake cikin littafin Ihkamul Ihkam na Ibn Qayyim sharhin Umda, ya ce har ya kai bayana ya fara sankarewa bayana saboda sanyi ruwa, bayana ya ma fara, na samu matsalar sanyi a bayana, bayana ya fara ciwo. To wannan yasa na tura Miqdad ya tambaya manzo Allah ga halin da nake ciki, saboda makanati ibnatuhu minni, kaga yassa a waje, yassa mata ta ce ai da kunya ji ina ce masa ya manzo Allah ni mutum ne mai yawan mazi. Ai ya san da abin da aka tashi na matsalar mazi da yassa ne ai, saboda bai da wata mata a lokacin sai na Fatima, dan bai ƙara aure ba sai da Fatima ta rasu. Ya taba neman aure, ya zo sama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya manzo Allah ina so in ƙara aure, zan auri wanci. Annabi ya ce sai ka saki Fatima, saboda innaha bid'atin minni, fa ina ji maka tsoron wani abu da zai same ka ne. Ita fa na Fatima wani tsoka ne a jikina. Man ahabbaha ahabbaha Allah wa man abghadaha abghadani. Wanda ya fisatar da ita to ya fisatar da ni. Wa man abghadani faqad aghdaba Allah. Wanda ya fisatar da ni ya fisatar da Allah. Zaman kishiya dole sai an fisatar da juna ai. Da kar ka je banga cikin wata damuwa. Malamai suka ce a nan ba wai annabi ya ce kar ai mata kishiya wai dan ita yarsa bace, a ba wannan annabi ke nufi ba. Yana nufin kar yau da gobe yin kishiyar ya jefa Aliyu da ita matar da za a auro din cikin fitina. Saboda makanatu na Fatima, makanatu ha a wajen daraja take shi a wajen Allah. Allah ya sa mun gane. To suka ce saboda a cikin addinin musulunci babu kunci, in aka ce dai wanka guda biyar, guda uku akwai kunci, zaka to tayi guda ɗaya. Wa min haula'i man lam yuhadda lahu waqtan. A cikin wayannan akwai wanda ba san masa lokaci ba. Huwa marwin an Ali. Ali bin Talib ya rawaito wannan cewa ba a masa wani lokaci ba. Abin da ake buƙata kawai shine ko da yaushe in guda uku ne ko yaushe ta wanka guda uku din. In kuma ɗaya ne kawai babu wani lokaci, ko da yaushe ma ta yi wanka guda ɗayan magana ya ƙare. Ba wai da asuba za ta yi ɗayan ba, ta yi sauri guda biyar da shi sai gobe ta tashi asuba ta sake wani wanka. A ko a al'asar ta dinga yi ma yayi, ko a magariba ma ta yi yayi, ko a isha ma ta yi yayi, ko a magariba ma ta yi, zama dai a yinin an samu wanka ɗaya. An gane? Wa minhum, daga cikin su akwai marra'a an tatahara min tuhurin ila tuhurin. Akwai wanda suke ganin a za ta dinga yin wanka ne daga wanka zuwa wanka. Kenan daga lokacin da ta gama wannan wankan na al'ada zuwa lokacin da wata al'ada za ta zo. Fa yahsilu fi mas'alati bil jumlati arba'ati aqwal. Mala ya ce yanzu a nan za mu samu kenan maganganu guda huɗu na malamai kan wannan qaulun. Da akwai magana take cewa innahu laysa alaiha illa tuhran wahidan faqat inda qadawu damul haidi. Kawai suka ce babu wani abu akan ta na wanka a musulunci sai wanka ɗaya lokacin da al'ada ta za ta ɗauke. Lokacin da mai jinin istihada take jinin istihada ta tabbatar da yanzu wannan jinin da ke zuwa ba istihada ba ne, a jinin haila ne, to yanzu sai ta tsaye da ibada. Daga lokacin da ta tabbatar da wannan jinin yanzu na hailar ya ɗauke, ya yi switching ya kuma na istihada, to wanka ɗaya kawai za ta yi. Wannan shine maganar fari. Wa qaulun, akwai da suke ganin inna alaiha tuhur li kulli sala, kowace sallah ta wanka, shine masu wanka guda biyar. Wa qaulun, akwai da suke ganin kuma inna alaiha thalathata adharin fil yawmi wal layla, za ta yi wanka uku ne, ta yi wanka ma asuba, ta yi wanka ma azhar da al'asar, ta yi wanka ma magriba da isha'i. Wa qaulun inna ahliha tuhurun wa fil yawmi wal layla, akwai da suna za ta yi wanka guda ɗaya ne a yin da dare, wanka ɗaya kawai wadatar da ita. Wasababu fi ikhtilafihim fi hadhihi al-mas'ala, malik sababin da ya kawo sabanin su a wannan mas'alar har aka samu rigiman nan, aka samu maganganu guda huɗu, yake cewa huwa ikhtilafu zawahir al-ahadith wa fi zalik, shine sabawar da aka samu zahirin hadisan sun yi hadisan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan da aka rubuta daga manzo Allah zahirin su sun saba wa juna. An gane? Sun saba wa juna. Ƙa'idar hadisi kuma shi idan aka samu hadisi wannan yana taimakawa wannan, to sai a samu albina. Wannan hadisin da wannan ba su ci karo ba, sai a samu albina. An gane? Kawai a gina wannan akan wannan. Idan aka samu hadisai suna cin karo zahirin su, to sai a samu ɓangaren tarjihi. In zai yi ayi aljam'u bainahuma, ayi aljam. Idan ba zai aljam'u ba, sai a samu kuma ɓangaren tarjihi. An gane wannan? Wannan shine. To yanzu kaga zawahir ahadis, zahirin hadisan ma da ya ce suna cin karo da juna. Wa zalika an alwari fi hadhihi alahadis, fi zalika min ahadis almashhurati arba'at ahadith. Malai ce wai su shi hadisin karan kanshi, hadisan da ake ta saɓani akan su aka yi ta rigima akai, malai ce hadisan ƙwaya huɗu ne. Kwaya huɗu ne hadisan wanda suka fi shahara. Wa Wahidin minhum minha muttafaqun ala sihhatihi. Ɗaya daga cikin su Bukhari da Muslim sun rawaito. Kuma lokacin da muke mai ajmal manhi mun faɗi cewa duk hadisin da ya zama yana cikin al-muttafaqu alaihi to yana da daraja mai tsada sama da yadda aka ce Bukhari kaɗai ya rawaito. Ya fi daraja akan marahul Bukhari, daga nan sai marawahu Muslimi, sai kai ma kana ala shartihi ma, irin hadisan da suke sa al-mustaq ala sahihain ɗin nan, sai ma kana ala sharti Bukhari, ma kana ala sharti Muslimin, ma kana ala sharti ghairihi ma. An gane? To wannan su ne maratib guda bakwai. To sai zama duk hadisin da ya zama ya ci karo da hadisan da ke cikin sahihain, a koda yaushe ana gabatar da, saboda babu su ne littattafai mafiya tsafta a duniyar musulunci. To wannan suka ce to wannan hadisin shi wasu suka ɗauke shi, shi suka ce to tunda wannan hadisin muttafaqu alaihi ne, mu ɗauke shi mu aiki da shi, sauran hadisan duk mu ajiye su kawai tunda ba su kai shi inganci ba. Fahimma? Yawwa. Wa thalathatu mukhtalifun fiha, amma hadisai guda uku akwai saɓani akan su na malamai wajen ingancin su da rashin ingancin su. Amma muttafaqu ala sihhatihi, malai hadisan da aka ittifaqi kan cewa sun inganta. Ya kamata ya lesa. Shikenan. A karatun ad-dawabit al-fiqhiyya Hamdan al-Ghamidi za mu tashi ad-dawabit.